شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 21 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya zo 31 ga watan uku, 2024. Muna nan a cikin Suratul Baƙara, za mu tashi aya ta 250. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا.
Shi kadai ya mallaki halitta, shi kadai yake gudanar da halitta, subhanahu wa ta'ala. Da suka yi kamun kafa kuma suka raba rububiyar zuwa ga rabbana, wato ya Allah, kai ne ka halicce mu, kai ne ka mallake mu, kai ne kake gudanar da mu. To muna kamun kafa, muna roƙo, afrigh alaina sabaran, ka kwararo mana haƙuri. Ma'ana haƙurin ya zama kamar wani ruwa ne da suke buƙatan Allah ya zubo da shi a kansu. Afrigh alaina sabaran, Allah ka kwarara mana, domin ifragu shay'i ala shay ya dulli ala umumihi lahu. Wa ana imla qulubana, ka cika zukatanmu, wa ajsadana, ka cika jikinmu, sabaran hatta nasbuta, har mu tabbata, ba za mu gudu ba, ba za mu ja da baya ba. Shine suka yi wannan addu'a, rabbana afrigh alaina sabaran, Allah ka kwararo mana haƙuri. Wannan ita ce roƙo na farko da suka wa Allah, domin lokacin da ake fito na fito ana buƙatar mai haƙuri, ana buƙatar juriya, ana buƙatar dagewa da kafewa da dagewa da tsayawa da rashin ja da baya. Waɗannan abubuwan ko ba za su samu ba sai an samu haƙuri. Da haka suka fara roƙon Allah ya ba su haƙuri, shine abu na farko. Sannan roƙo na biyu, wa thabbit aqdamana, ka tabbatar da ƙafafuwanmu, domin ƙafan mutum idan Allah bai tabbatar da ita ta tsaya ba, wato ba za a iya samun nasara ba. Yani ij'alha thabitatan, ka sanya ƙafar mutum tabbatacciya, la tazul wala nafirru wala nahrab, ba za mu gudu ba, ba za mu ja da baya ba. Domin gabaci, wato tabbatuwa, idan babu taimakon Allah sai mutum ya fara girgiza, ya fara ja da baya. Athabatu alal haqq, mutum ya tabbata akan gaskiya. Aqdam su ne kafafuwa da digadigai, wanda idan mutum wato ya tsorata ko ya firgita ko ya razana ko ya kaɗu, zai iya tserewa ya ba da baya. Da haka suka roƙi Allah buƙata ta biyu shine wa thabbit aqdamana, domin al-aqdam huwa a'ammu min zalik, huwa tathbitul qulub aidan, suna nufin ka tabbatar da zukatanmu, su kuma su kafafuwan mu su tabbata sakamakon haka. Sannan roƙo na uku, wansurna, ka ba mu nasara, alal qaumil kafirin. Ba su ce ala a'da'ina ba, suka ce alal qaumil kafirina, ka ba mu nasara akan mutanen da suke kafirai. Ma'ana ba muna yaƙin su ba ne dan wani dalili ba, muna yaƙin su ne saboda suna inkarin samuwar Allah, suna faɗa da Allah. Kamar kenan dalilin faɗan dan addini ne, dan aƙida ce, ba na son rai ba ne, ba na son zuciya ba ne, ba na tamore ba ne, ba na huce fushi ba ne, ba na nuna jarumta ba ne, ba na nuna isa ba ne, ba yaƙin siyasa ba ne tsakanin wata jam'iyya da wata jam'iyya, ba na ƙabilanci ba ne Tsakanin wata ƙabila da wata ƙabila ba na wato san rai ba ne, ba na nuna jarumta ba ne, na taimakon Allah ne, wato yaƙi ne da alal ƙaumin kafiri. Kenan kamar dalilin yaƙin su saboda kafirci, ba dalili ne na san rai ko son zuciya ba. Fansurna wansurna alal qaumil kafiri. To wannan su ne addu'o'i guda uku. Addu'a ta farko afrig, na biyu thabbit, na uku wansurna alal qaumil kafiri, taimake mu akan kafirai. Wannan su ne kagan Allah ya baka waɗannan abubuwan guda uku, a ko me kake yi ka ci nasara. Allah ya baka haƙuri in neman kuɗi kake, in neman ilimi kake, in neman mulki kake yi, in neman ɗaukaka kake yi, duk abin da kake nema matakin farko shine ka samu haƙuri da juriya. Idan mutum ya samu haƙuri zai kai ga duk abin da yake so ya samu a duniyan nan, ana samun sa ne ta hanyar haƙuri da juriya. Sannan na biyu sabat. Wani zai fara abu sai ya katse ko yanke ko isare ko ya gaza ko ya kasa. Athabat shi yana cin abin da ke kai mutum, kada ka ja da baya, kada ka komo, ka tafi sai ka kai ga nasara. Wannan sabat din yana wa mutane wahala. Mutum sai kaga ya fara abu kamar gaske, amma sai kaga ya katse ko ya sare saboda babu sabat. Li kullin ila sha'awul ula harakatu, walakin azizun fir rijali thabatu. Kowa yana son ya kai inda yake son ya kai, amma kuma tsayuwa shine aiki. To da haka suka nemi Allah ya tabbatar da dugadugensu, kada su ja da baya. Sannan abu na uku da ake nema shine nasara. Kenan duk abin da za ka yi a duniya, waɗannan abubuwan guda uku su ne in ka roƙi Allah ya baka su, to za ka kai ga nasara. Na farko haƙuri, na biyu tabbatuwa, na uku kuma nasara. Wannan aya tana da darussa da yawa. Daga cikin darussanta akwai, yana daga cikin tamamil ubudiyya, cikar kai na Allah ne, kai bawan Allah ne. An yalja al'abdu ila rabbihi inda shada'id, ka fake da Allah, ka kama Allah, ka riƙe Allah, ka koma ga Allah lokacin tsanani. Sannan na biyu, annan ci al-insani ila Allah inda sha sababun li najatihi wa ijabati da'awatihi. Lokacin da ka koma ga Allah, ka roƙe shi, kai kamun kafa, kai tawassali, kai fadanci, kai roƙo, kawa Allah kirari, to ka buɗe wa kanka ƙofa na samun nasara. Shi yasa ai gaba tace fa hazamuhum, kawai sai suka karya su, amma me? Bi idhnillah. Kenan mutum ya dogara ga Allah, to ya samu dalilin samun nasara. Amma in ka ji takama, ka ji kai wane ne, ujubu da riya'u ya shige ka, kamar da Allah ta'ala ce wa yawma hunainin id ajabatkum kasratukum. A ranar yaƙin Hunaini da yadda ya ku yi nasara ba, yawan ku ne i burge ku, yawan ku ne ya ba ku takama. Falam tuguni ankum shay'an, amma ba abin da ya tsinana muku wannan yawan naku. Wa daqat alaikumul ardu, ƙasa ta tsanance muku, ta matse muku, bima rahubat, tare da fadinta. Thumma wallaitum mudbirina, sannan kuka ruga da gudu. Saboda haka abin da ake so ga bawa, ya dinga duba komai ya mai da shi ga Allah, kai nuna takama ko isa ko ya isa, wannan ba a wa Allah haka. Sannan na uku daga cikin fa'idar wannan aya, buƙatuwar mutum zuwa ga mahaliccinsa fi tathbiti qadamihi ala ta'atillah. Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit thabbit qulubana ala dinika. Mafi yawan addu'a da manzon Allah alaihi salatu wasalam yake yi bayan rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan shine ce ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika. Ya Allah mai juya zuciya, ka tabbatar da zukatanmu akan addininka. Yasa ce wa thabbit aqdamana. Da abu na huɗu, zikiru ma yakunu sababan lil ijaba. Wato an faɗi dalilin da ke sa a samu nasara shine ka cire san ranka, ka zama abin don Allah kake yi. Da suka ce wansurna alal qaumil kafirin, ba su ce akan maƙiyanmu ba, kamar suna cewa Allah ka ba mu nasara a kansu saboda kafircinsu. Wannan shine abin da zai nisanta mutum daga yin yaƙi don ƙabilanci ko yaƙi don nuna fushi ko don fansa ko don jarumta. A'a, ba don komai muke son ka ba mu nasara a kansu ba, sai don wato sun butulce maka, sun kafirce maka. Shi yasa Allah ta'ala ya amshi wannan addu'a, fa hazamuhum bi idhnillah, sai suka yi nasara a kansu, amma da me? Da izinin Allah.
In yansurkumullahu fala ghaliba lakum wa in yakhzulkum faman zallazi yansurukum min ba'dihi. Idan Allah ya baku nasara, wato sai ku yi nasarar, ba wanda zai rinjaye ku. Amma Allah ya tabar da ku, to wa kuke da shi da ya isa ya baku nasara bayan Allah bai baku ba? Fa hazamuhum bi iznillah, sai suka karya su, suka rinjaye su da izinin Allah da kaddarawarsa. Wannan shi ake kira al-iznul kauni, wato Allah ya kaddara kaunan nasara tana ɓangaren wato shi Talut da bataliyarsa. To a cikin bataliyar shi Talut, wa qatala Dawudu Jaluta. To sai Allah ya bada nasara, cikin bataliyar shi Talut akwai Dawud. Dawud alayhi salam yana cikin bataliyar, lokacin ba a ma san shi ba. An ce shi Jalut wani shirgegen katon kafiri ne, kuma ƙaƙƙarfan gaske, kuma mai jiki, kuma ƙwararre a wajen yaƙi, ba wanda ya isa na fito na fito da shi. To sai ya fito yana neman mubaraza, to an akwai wanda ya shirya ya fito, gashi ya shirya. Sai Dawud alaihi salam ya fito, ce gani na shirya. Ko ba a san shi ba, aka ce wannan kuma ba, wannan kamar sabon soja ne, ba a san shi sosai ba. Suka fito suka yi mubaraza, nan da nan ko kafin ka ce ifta ido da bismillah, Annabi Dawud ya kai shi ƙasa, ya buge shi, ya kashe shi. To daga nan sunan sai ya ɗaga, aka san shi a fili. Dama kuma Allah ya shirya ba shi annabta, sai sunansa ya fito fili, domin kashe shugaban bataliyar, daga nan kowa sai ya watse. To an kashe shugaban ku, kai ka tsaya, ai shine. Wa qatala Dawudu Jalut. Wani ya ce wai ɗaya kan ɗaya. Qatala fi'lu madi mabni ala al-fatahi, Dawud fa'ilun marfu'un bid damma az-zahira ala akhirih, Jalut maf'ulun bihi mansub bil fataha az-zahira ala akhirih. Kenan mun gano wanda ya kisan.
Da wanda
Shi bai san waye kisan ba, wa aka kashe ba. Ya san dai katala kisa kenan, amma waye kashe, wa aka kashe, sai abin ya ɓoye masa, sai ce kawai ɗaya ya kashe ɗaya, ɗaya ya kan ɗaya. Aka ce a'a, Dawud shine fa'ilun marfu'un, Jalut maf'ulun bihi mansubun. So ta nan muka gano Dawud shine fa'il, Jalut shine maf'ulun bihi. Shi yasa aka wa Dawudu rufu'a saboda shine fa'il, aka wa Jalut nasaba saboda shine maf'ulun bihi. Ma'ana aikin ya fito na kisan daga Dawud ya faɗa kan Jalut, da haka sai Dawud ya zama fa'il, Jalut ya zama maf'ulun bihi. Ma'ana alqatalu waqa'a alal Jalut wal qatil wal maqtul. Na'am, da haka qatala Dawudu Jalut. To shi Jalut ya riga ya tafi lahira kenan, tunda daga nan bataliyar ta watse, daga nan yaƙi ya ƙare. Allah bai ci da gaba da gaya mana me ya faru ba, tunda dai an kar shugaban bataliyar, ai yaƙi ya ƙare kenan. To sai Allah ya ci gaba da bayanin kuma waye Dawud, tunda sunansa ya fito a nan. Sai Allah ya ce wa atahu Allahu, atahu, ad-damir aina ya'ud? Wannan ne aqrabu mazkur? Wa atahu Allahu al-mulka, kenan damiri qat'an ya'udu ala Dawud. Wannan damirin yana komawa kan Dawud, tunda shi Jalut ya tafi lahira. Sai Allah ya ce wa atahu Allahu al-mulka, sai Allah ya bashi mulki, ya naɗa shi sarki, wal hikimata, kuma ya bashi hikima, shine annabta. Sannan na uku, wa allamahu mimma yasha'u, kuma ya sanar da shi ilimi. Wa allamnahu san'ata labusin lakum lituhsinakum min ba'sikum fa hal antum shakirun. Allah ya bashi ilimi na kere-kere. Shi Annabi Dawud alayhi salam, shi Allah ya bara ba fasahar kere-kere, kuma shi kere-kerensa baya buƙatar wuta domin ya narka ƙarfe. Wa alanna lahul hadid, Allah ya ce mun lausasa masa ƙarfe, yadda kake yi wa cingan a hannunka saboda laushinsa, haka shi kuma yake wa ƙarfe, baya buƙatar ya sa shi a wuta. Shi yasa yake yi wa mutane ƙere-ƙere na abubuwan da ake buƙata a zamanin. Saboda haka Allah ya ba shi fasaha ta ƙere-ƙere. Wa allamahu mimma yasha. To sai Allah ta'ala kuma ya ce walaula daf'ullahi nasa, in banda Allah yana tunkuɗe mutane Ba'dahum bi ba'din, shashin su da shashi, ma'ana waɗannan su yi nasara akan waɗannan, waɗannan su tunkuɗe waɗannan, da fasadatil ardu, da ƙasa ta ɓaci. Domin wani ya zo ya kafa zalunci, shikenan sai ya gada, wani ya gada, wani ya gada, a ci gaba da tozarta mutane. Walakin Allah, sai dai Allah ta'ala, zu fadlin, mai yawan falala ne, ma'abocin falala ne da ba ta da iyaka, alal alamina. Can ya ce walakin zu fadlin alal nas, nan kuma ya ce alal alamina. Kowa yana moruwa daga falalar Allah, sawa'un musulmi ne ko ba musulmi ba ne, mutum ne ko dabba ce, kowa yana amfanuwa da falalar Allah a duniya. Sai an je lahira kuma sai ya keɓance ta ga muminai. Muminai kaɗai su suke cin moriyar falalar Allah a lahira, amma a duniya kowa zai iya cin moriyar falalar Allah. Ga ta nan Allah ya yalwata ta ga kowa da kowa. Waɗannan ayoyi akwai darussa masu tarin yawa a ciki. Daga ciki shine mahimmancin wato mutum ya sa gaskiya a cikin zuciyarsa lokacin da zai koma ga Allah. Ka yi abu da gaske. Allah baya son nuku-nuku, baya son raba ƙafa, baya son hawa katanga, baya son la ha'ula'i la ha'ula'i. Ka tsaya kawai akan gaskiya daidai wa daida. Saboda haka ta nan ne kuma ka kyautata wa Allah zato cewa an kayi addu'a zai amsa. Wannan kyautata zaton yana cin abin da ke sa amsa addu'ar. Yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal. Ana amsa addu'ar ɗayanku matuƙar bai yi gaggawa ba. Ya ƙulu qad da'autu falam yustajab li. Yace na yi addu'a, na yi addu'a, na ji shiru. To wannan ba a amsa addu'arsa. Ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabati. Ku roƙi Allah tare da sakankancewa Allah zai amsa muku. Wannan yana cin abin da ke jawo a amsa addu'a. Kuma ya ce babu wani mai addu'a da zai yi addu'a face sai Allah ya amsa masa ta ɗayan fuskoki guda uku. Ko dai ya bashi abin da yake so daidai da nan, ko sama da nan, ko ƙasa da nan, an dai amsa masa ya ga abin. Ko kuma Allah ta'ala ya aje masa a lahira a cikin asusunsa, a cikin akawun ɗinsa na lahira, Allah sai ya juya wannan addu'a ta zama wani gwaggwaɓan lada, sai ya aje masa a lahira. Ko kuma Allah ya tunkuɗe masa wani zunubi ko wani bala'i da ya tunkaro shi sakamakon addu'arsa. Isa Ibn Qayyim cikin littafinsa Adda'u wad Dawa ko Aljawabul Kafi yake cewa idan mutum yana addu'a sai bala'i ya tunkaro shi, to ɗayan uku ne zai faru tsakanin addu'arsa da wannan bala'in da ya biyo shi. Idan addu'arka tana da yawa, tana da ƙarfi, ƙarfin nata har ya zama daidai da bala'in da aka tunkuɗo maka, to sai su ta kokawa tsakanin wannan bala'i da ke so ya faɗa maka da wannan addu'a taka da take tarewa. Bala'i na tunkuɗowa, addu'a tana tunkuɗe shi, sai su ta kokawa tsakanin ƙarfin bala'in da ƙarfin addu'ar. Saboda haka addu'a ba za ta bari bala'in ya zo kanka ba, saboda ƙarfinsu ya zo ɗaya. Idan kuma addu'arka ta zamo mai tafi ƙarfin shi kan kansa bala'in, addu'a tafi bala'in ƙarfi, to nan da nan sai addu'a ta make bala'in, to ba ma zai zo ba, ba ma zai iya isuwa gare ka ba. Idan kuma shi bala'in ne ƙaƙƙarfa, addu'a kararrauna, to sai a ɗan yi kokawa, amma sai wannan bala'in ya buge addu'ar taka, sai ya faɗo maka, amma ba zai faɗo maka da ƙarfi kamar yadda zai faɗo maka idan da babu wani makari ko babu wani matari ko mai ƙanƙantarsa ba. Saboda wannan addu'a ta rage wa bala'in ƙarfi, ta rage masa gudu, amma ba ta hana shi ya faɗo kanka ba. Saboda Allah ta'ala abin da ya kaddara zai samu mutum kashi biyu ne. Akwai abin da ba fasawa ba canzawa, saboda kawai Allah ya sa ya faru gare ka ne ibtida'an, komai addu'ar ka ba za ka tare shi ba. Akwai kuma abin da Allah ya allaka shi da sababi. Idan ka yi sababin shine addu'a, to sai Allah ta'ala ya baka wannan buƙata. Ko baka yi addu'a ba, sai ga wani bala'i ya zo wato ya same ka. So da haka da tun fa'idon aya anna man sadaqa al-laju'a ila Allah wa ahsana zanna bihi ajabahu Allah du'a'ahu. Duk wanda ya wato yi gaskiya a wajen komawarsa ga Allah, ya kuma kyautata wa Allah zato, to Allah zai amsa masa addu'arsa. Na biyu, annahu yajibu alal mar'i idza ishtaddat bihi al-umuru an yarji'a ila Allah azza wa jal. Idan al'amari ya caɓe, ya rincaɓe, ya rikice, ya hautsi ne, to a koma ga Allah.
La haula wala quwwata illa billah. Na uku, idafatul hawadis ila Allah, da ya ce fa hazamuhum, sai ya ce bi iznillah. Ashe karya sun da ba dan Allah ya sa wato nasarar ba, ya kawo nasarar ba, ya sa hannu ya ba da gudunmawa ba, da ba za a yi nasarar ba. Wa man nasaru illa min indillah. Babu wata nasara face an koma zuwa ga Allah ake samo ta. Sannan darasi na huɗu shine shaja'atu Dawud. An nuna mana ƙarfi da wato sadaukantaka da jarumtaka irin ta Annabi Dawud. To Annabi Dawud, sallarsa da azuminsa kaɗai ya isa ya nuna maka ƙaƙƙarfa ne ta ɓangaren imani da ta ɓangaren jiki. Yana da ƙuwwatul jasadi da ƙuwwatul imani, saboda kana ya sumu yauman wa yufdiru yauman. Yau ya azumi, gobe ya ci abinci. Wace fa'ida zai samu a ranar da ya ci abinci? Wace fa'ida zai samu a ranar da ya azumi? Saboda mutum aljasadu ne wa ruh, jasadun wa ruh, abu biyu ne kai, jikinka da ranka. Jikinka yana buƙatar abinci, ruhinka ma yana buƙatar abinci. Wal jasadu min al ardi wa giza'uhu min al ardi wa marji'uhu ila al ardi, war ruhu min as sama wa giza'uhu min as sama wa marji'uhu ila as sama. Allah sai ya haɗa ka tsakanin sama da ƙasa. Ruhinka daga sama yake, gangar jikinka daga ƙasa take. Abinda ruhinka yake buƙata daga sama yake sakkowa, abinda jikinka yake buƙata daga ƙasa yake fitowa. Idan an cire ranka, sama za a yi da shi. In an cire ran, gangar jikin kuma ƙasa za a mai da shi. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Saboda haka wani ya fi bawa gangar jikinsa mahimmanci akan ruhinsa. Tufafin da kake ɗinkawa amfaninsu gangar jiki ne, abincin da kake ci da ruwan da kake sha da kwalliya da ado da tsafta, duka waɗannan gangar jiki ne. Shi kuma ruhi abincinsa imani, imani, tawakkuli, taƙawa, girmama Allah shi yake ƙarfafa ruhi, san Allah shi yake ƙarfafa ruhi, kwaɗayin rahamar Allah shi yake ƙarfafa ruhi, tsoron azaba Allah shi yake ƙarfafa ruhi, ikhlasi shi yake ƙarfafa ruhi. Shi za ka ji wani cewa yana da ƙarfin hali, yana da ƙarfin rai, yana da taurin rai. Ake cewa taurin rai. Bahaushe ya da akwai mai taurin rai, akwai mai ƙarfin hali, akwai mai ƙarfin jiki. Wani za ka gan shi ɗan firit, amma kuma yana da ƙarfin rai, yana da tasirin rai. Wani kuma za ka gan shi da jikin, amma ko ba shi da ƙarfin zuciya, ba shi da ƙarfin rai, ba shi da taurin rai, ba shi da ƙarfin hali. Saboda haka Annabi Dawud ranar da ya yi azumi bai ci komai ba, to sai ya wuni yana tasbihi, yusabbihina wa tayr ko. Saboda haka sai ya wuni yana tasbihi, yana karatu. Kuma in yana karatu Annabi Dawud alaihi salam, hatta tsuntsaye ma suna bin muryarsa. Yake cewa laqad utita mizmaran min mazamir ali Dawud. An baka daɗin murya da sarewan murya. Sarewa shine ɗan itace da ake hudawa ɗin nan ake busawa, wanda mafi yawa iyayen Fulani a daji za ga suna yin sarewa ko. To shine an bashi daɗin murya kamar daɗin sarewa. Shi Annabi Dawud in yana karatu komai tsuntsaye da dabbobi har itatuwa har da duwatsu duk suna jin daɗin karatunsa. Kaga wannan yana ƙarfafa ruhi, yana ƙarfafa imani da yawan karatu da yawan ibada. Azumin da yake wuyi yana ƙarfafa ruhinsa, tasbihin da yake yi yana ƙarfafa ruhinsa. Hakan ya zo sallar dare, ya namu wa yusalli wa ya namu wa yusalli, ya bacci ya sallah, ya bacci ya sallah. Ita sallar tana ƙarfafa ruhi, shi baccin yana ƙarfafa gangar jiki. Jiki yana samun hutu da bacci, sannan ruhi yana samun ƙarfi da sallah. Kamar yadda da rana in an ci abinci gangar jiki ne yake yin ƙarfi, in an yi azumi ruhi ne yake ƙarfi. Da haka sai ya samu balance. A kwana 30 ya yi azumin kwana 15, ya yi sallar, ya yi ci abincin kwana 15. Da haka ya samu balance tsakanin jikinsa da ruhinsa. Sai Annabi alaihi salam ce wa kana la yafirru iza laqa. Saboda wannan wato daidaito tsakanin ƙarfin imani da ƙarfin jiki, Yanzu wani sai ka ga in ya tashi ba iya samun wannan balance ɗin, sai yayi ta ci, yayi ta ci, yayi ta sha, yayi ta ci, yayi ta sha, har ya kumbure, ya kasa samun ƙarfin rai. Kullum sai ka ga ya sakwarkwace saboda ya ba wa gangan jiki fifiko. Sai ka ga ruhinsa bai da ƙarfi, ba shi da azuma, ba shi da ƙwazo, ba shi da jarumta, ba shi da dagewa, ba shi da zuciya ta nema, ba shi da ƙarfin hali a duk abin da zai, ba shi da ƙarfin hali, saboda ya bari gangan jikinsa ya sakwarkwace, saboda shi kaɗai yake kula da shi. Ya ta ci, ya ta sha. In ka ci da yawa sai ka sha da yawa, in ka sha da yawa sai ka yi bacci da yawa, in ka yi bacci da yawa sai ka yi asara da yawa. Wani kuma sai ka ga ya ba wa ruhinsa mahimmanci, ya daina ci kwata-kwata, sai ya bushe, ya kambare, sai ka gan shi kuma ciwo ya kama shi. Kamar yadda wani suka rabu da Annabi, ya ce masa, "Me Allah ya fi so?" Ya ce, "Azumi." Alaika bisawm fa innahu la idla lahu. Tun da ya tafi ashe azumi yake, kullum azumi yake. Sai da suka haɗu da Annabi sai ya gan shi ya bushe, ya rame, ya kanjame. Ce, "Yaya ake?" Ce, "Tun da muka rabu kace min Allah ya fi son azumi, to shi nake ta." Yace, "To huta, ka huta." Ana so a samu balance, ka ba ruhinka, ka ba gangan jikinka. To shi yasa la yafirru iza laqa. Da haka wannan yana nuna mana jarumta ta Annabi Dawud, haisu qatala Jaluta hina baraza lahum, lokacin da suka yi mubaraza. Sannan darasi na biyar, cewa Annabi Dauda alaihi salatu wassalam an bashi abubuwa guda uku manya. Na farko, Allah ya bashi mulki. An ce shi ne annabin farko da aka fara haɗa masa mulki da annabta. Sarkinku, annabinku, kuma malaminku, kuma mai kuɗinku. In an ce wa ya fi kowa kuɗi a garin, a ce Dawud.
Dawud.
Waye sarkin garin? Dawud. Waye annabin garin? Dawud. Waye mai sana'a a garin tafi kowa? Dawud. To shi daga kansa aka fara haɗa waɗannan abubuwan. Mai da kaga malam daban, sarki daban, mai kuɗi daban, sai a haɗu a mitin. Amma shi masu neman kuɗi gurinsu za su zo, masu neman wa'azi gurinsa za su zo, shi ne ko mai mulki. Ai kaga wannan shi, ai shi yasa kaga a zamaninsa ba jaraba wani waye je ya ce wazo ya annabi kaza kaza, babu. Amma kaji an ce wani a zamanin Annabi Dawud yana rena annabi? Sarkin garin ne fa annabin. Irin jaraba na aka ga sun kai wa annabawa hari ko sun zage annabi, ka ji an yi wannan a zamanin Annabi Dawud? Kai ka isa? Sarkin garin ku fa shine annabin, shine mai kuɗin ku, shine mai sana'a ku. Saboda haka Allah ya haɗa masa, da kansa aka fara haɗa mulki. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam da Jibril ya zo ya ce, "Ka roƙi Allah, nabiyun abdun kake so, rasulun abdun ko rasulun malik?" Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Nabiyun abd." Kana son kai ma a haɗa maka irin yadda aka haɗa Annabi Dawud da Annabi Suleiman, ya zama kai ne mai mulki kuma kai ne annabi? Ce, "Na fi son annabi abd." Shi yasa lokacin da shedan ya bujiro wa Annabi alaihi salatu wassalam a cikin sallah, sai Annabi ya danƙe shi da hannu yana sallah, ya matse shi har sai da harshensa ya zazzago ya taɓa jikin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai Annabi ya sake shi. Da aka gama sallah, sahabbai suka ce, "Ya Rasulullah, mun kai haka da hannunka ka danki wani abu." Yace, "Shedan ne ya zo ya bujiro min a sallah, shine na kama shi na shaƙe shi, shaƙe shi." Wane mutum ya shaƙe shi? Yace, sai na tuno da addu'ar ɗan uwana Annabi Suleiman. Yace, "Rabbi habli mulkan La yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab."
La yanbaghi.
Allah ka ban mulki, amma ka ƙara ba kowa irin wannan mulkin. Aka ce, to me yasa Annabi Suleiman shi ya roƙi mulki kuma ya ce an ba shi ka a ƙara ba kowa irinsa? Aka ce saboda ya ga jarabawan mulki ne, ya ga hatsarin mulki, ya ga yadda masu mulki idan ba masu imani ba ne suke amfani da mulkin wajen cin zali, suke amfani da wajen mulkin wajen faɗa da gaskiya, suke amfani da mulkin wajen fito na fito da gaskiya. Shi yasa ya ce a takaita abin a kansa, shi kam ya sha, amma ya ce ka a ƙara ba wani irin wannan mulkin. A ce mulkin da tururuwa ma tana ramunta kana jiyo Saƙonta tsuntsu kai Twitter ka tura shi ya je kai saƙo. Daga na ka fara Twitter, aika tsuntsu da wasiƙa da saƙo. Mai mulki ta zo tana takama da mulki, gadanta yana garinsu, ka sa ɗauko maka shi kafin kifta ido da bismillah. Wannan mutum ya taɓa ka, ai murje shi kawai za ka yi. Yasa ya ce sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce dan kan karya masa wannan addu'a sai na sake shi, amma da na ɗaure shi na ba da shi ga yara sun yi wasa da shi a Madina. To kaga wannan ya nuna mana wato haɗa masa annabta da aka yi da mulki wani babban abu ne. Wa atahu Allahul mulka wal hikmata. Kuma ai kaga mutane ba su jayayya da nasa mulkin ba kamar da suka yi da na Talut, anna yakunu lahul mulku alaina. Ka ji wa ko wanda ya ce maka Annabi Dawud anna yakunu lahul mulku alaina? Kai ka isa mutumin da yake mai da dutse cingam, an za a maka wa'azin, kai za ka zo a maka wa'azin kuma ka tsaya ka ji wa'azin. Saboda haka Allah ya bashi mulki da annabta, sannan ya ƙara masa da wa'allamahu mimma ya sha, ya sanar da shi. Shi yasa Allah ya ce wa annabi wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikmata wa allamaka ma lam takun ta'lamu wa kana fadlullahi alayka azima. Sannan na bakwai, fa'ida ta bakwai, isbatul mashi'ati lillah. An tabbatar da Allah sai abin da ya ga dama yake faruwa. Wa allamahu mimma yasha wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Kuma dama mashi'ar Allah tana ƙarƙashin hikimarsa, kamar yadda Allah ta'ala faɗa, wa man sha'a attakhadha ila rabbih sabila wa ma tasha'una illa an yasha Allah inna Allah kana aliman hakima. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Sannan mas'ala ta takwas, Allah ta'ala yana tunkuɗewa ta hanyar wasu masu gaskiya su zo su yaƙi masu ƙarya, ko masu tauhidi su yaƙi masu shirka da dalilai da hujjoji. Da ba don wannan tattaunawa da ake yi ba, a shiru masu gaskiya su shiru ana ta yaɗa ƙarya, to sai mutane su ɗauka ƙarya ita ce daidai, ko kuma masu zalunci su ta zalunci ba wanda ya bayyana zaluncinsu, to sai mutane su saba da wannan zaluncin, wata sai kaga an yi bori an samu fitina. Sai Allah ta'ala ya sanya masu gaskiya su fito su bayyana gaskiya, ai ta kokawa tsakanin gaskiya da ƙarya, ai ta kokawa tsakanin sunna da bid'a. Kar ka ɗauka cewa fa za a daina bid'a har alƙiyama ta tashi, ba za a daina bid'a ba. Har alƙiyama ta tashi ba za a daina shirka ba. Har alƙiyama ta tashi ba za a daina zalunci ba. Har alƙiyama ta tashi ba za a zama duk masu ilimi, duk masu sana'a, duk masu son zaman lafiya ba. Dole za a yi ta kokawa ne tsakanin waɗannan abubuwan guda biyu. Haka aka fara, haka za a ƙare. Sai dai kawai bayyana gaskiya yakan sa mai rabo ya ɗauka, rashin bayyana ta kuma yakan sa mutane ba su ma santa ba. Don haka shi yasa Allah yake son a bayyana gaskiya, wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Shi yasa Allah yake cewa laula daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'd la fasadatil ard. Banda Allah yana amfani da wasu mutane ya tunkuɗe wasu mutane da ƙasa ta lalace. Tunda Allah ya gaya mana a wata aya, zaharal fasadu fil barri wal bahr. Dama duniya barru ne da bahar, ko kana kan tudu ko kana kan ruwa. To barna ta bayyana a tudu, ta bayyana a kan ruwa. Me dalili? Sai ce bima kasabat aidin nas, saboda abin da hannayen mutane suke aikatawa na laifuffuka, a sa su su ƙi, a hana su su ƙi hannuwa, a ba su ƙi godiya, a jarfe su ƙi haƙuri, su yi laifi su ƙara. Liyuziqahum ba'd allazi amilu, domin Allah ya ɗanɗana musu shashin irin abin da suka aikata. Sai kai ta gani abubuwa suna zuwa ba daidai ba. La'allahum yarji'una, ko sa dawo ga Allah.
Yarji'u.
Wani gwe cewa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Abin da ya shame ku na musifa sakamako abin da hannayenku suka aikata ne, kuma Allah yana yafa abubuwa da yawa. Wa minha isbatu hikmatillah. Sannan an tabbatar mana da hikimar Allah cewa komai Allah yana yin sa ne da hikima da yake tunkuɗe wasu mutane da wasu mutane domin addinin Allah ya tsaya, da haka ya tunkuɗe kafirai da jihadin muminai, tunda da ya ba su wannan damar da barna za a yi ta yi a ban ƙasa. Amma sai kaga inda ake faɗa da addini sai ga ya tsiro. Yanzu ka ɗauka a wannan shekarar 'yan kokawa da 'yan bal da 'yan fina-finai Waɗanda suka kai tantirai a fasikanci suka zo suka musulunta, abin zai baka tsoro. Kai ka san wannan abin na Allah ne. Kaga mutum ya huda hancinsa, ya huda kunnensa, ya zane jikinsa. Wani saboda tsaba fitsara ya daina sa wando, wani ya daina sa riga. Da riga ake zanawa, amma yanzu jiki ake zanawa. Amma sai ka gan shi a bakin masallaci, a ce, "Kai, me ka haka ne?" Ya ce, "Musulunci na zuwan karɓa." Ka rasa waye tun kuɗo shi.
Allah ne.
Kai dai baka ce wa'azi ka je, mutum na ma ka gan shi balle ka masa wa'azi, yana can gidan rawa. Amma sai ka ga Allah ya tunkuɗo shi, ya zo ya ce zai karɓi musulunci. Manyan 'yan bal da suka shahara da ƙwallo suka zo suka karɓi addinin musulunci, manyan 'yan kokawa, manyan 'yan dambe, inda baka zato sai Allah ya kai musuluncin can. Akwai wani Muhammad Awal da yake zaune a Amerika, asali ɗan nan ne. Ita yake gaya mana cewa mun haɗu da shi a Ghana, ke gaya mana sai ka ga kawai ana cikin masallaci, sai kawai ka ga wani irin baƙaƙen Amurka nan kawai sun zo bakin masallaci, sai mutum ya ce yana so ya musulunta. Ka gan shi wani irin mutum daban, ka rasa in ba Allah ba wa ya kawo wannan mutumin musulunci. Addinin na Allah ne. Kuma dama Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa wannan musuluncin sai ya kai ko ina da ko ina, sai ya shiga ko ina da ko ina.
Izzi aziz.
Bi izza azizin aw bi dhulli zalilin. Yace wannan al'amari sai ya kai inda rana take fitowa da inda take faɗo. Kuma Allah sai ya shigar da musulunci gida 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 gida. Saboda ka riƙe musuluncinka da kyau, ka riƙe musuluncinka, ka yi takama da shi, ka ji daɗi da shi. Duk da aka ce ka faɗa addininka, ka ce kai musulmi ne. Yanzu musulunci ba abin ɓoyewa ba ne, Allah ya riga ya bayyana shi ko ina a duniya. Har a majalisar Senate ta Amurka akwai musulmai, a cikin majalisar dokoki ta Amurka akwai musulmai, kuma sun tsaya takara, sun ci kuma zaɓe, kuma an zaɓe su suna wakiltar mutanensu. Kaga wannan abin ba Allah ba wa zai yi wannan? Ta inda ake yaƙar abin, ta nan Allah yake kai shi. Ta inda ake fito na fito da shi, nan Allah yake cusa shi. Bisa Allah ya ce walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'd lahuddimat sawami'u wa biya'un wa salawatun wa masajidu yuzkaru fi hasmullahi kathira wa la yansuranna Allahu man yansuru. Banda Allah yana tunkuɗe shashi mutane da shashi, da an rushe guraren ibada ko ma wani iri, a rushe masallatai, a rushe coci-coci, a rushe biya'u, duk gurin ibada da ma masallatan da ake ambaton Allah da yawa duk za a iya rushe su banda Allah yana tunkuɗe waɗannan. Sannan kuma an gaya mana isbatu fadlillahi ta'ala ala jami'il khalq. Allah yana da falala akan kowa, da ma ya samar da kai daga babu, ai falala ce. Ya ciyar da kai, shayar da kai, tufatar da kai, wannan duk falala ce. Na abubuwan da suke kawo samun nasara a kowace tafiya, a kowace abu, na farko at-tauhid wal iman. Allah ba zai ba ku nasara ba sai kun tsaya akan tauhidi. Amma kuna shirka kuma wa za ku yaƙa? Kai ma mushriki ne, to ka yaƙi wa? Kai ma mara imani ne, ka yaƙi wa? Kuma Allah ta'ala ya ce inna Allah yudafi'u anil ladzina amanu. Allah yana taimakon, yana kariya ga masu imani. Don baka da imani, ya Allah zai taimake ka? Sannan ta haƙiƙu tauhidi wal iman ɗin nan da ya ce wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Allah ya ce aiki ne a kaina da na ɗora ma kaina in taimaki masu imani. Sannan taimakon addinin Allah, in kana taimaka addinin Allah, Allah zai taimake ka. Mutane da yawa suna ga a tsayawa addini hidima kamar zai cinye ma lokaci. To malam, ga wata formula: duk abin da kawa Allah sai ya maka shi a duniya da lahira. Idan ka tsaya ka ba da lokacinka wajen taimakon addinin Allah da yaɗa shi da kare shi, Allah sai ya kare ka, ya taimake ka, ya tsare ka. Za ku ga duk masu zagi mu ba ma ba su amsa, masu neman mu da faɗa ba ma ba su amsa, masu yi mana raddi ba ma ba su amsa, masu tsokanan mu ko zaulaya mu ba ma ba su amsa. Saboda me? Wannan abun aka ɗauke maka hankali da cewa wane ya taɓa ka, ka taɓa shi, to sai ka koma aikinka kenan, kare kanka. Ranar da ka wayi gari kana kare kanka, to Allah sai ya bakka da kan naka, ka ci gaba da kare kanka. Amma idan ka tsaye da kanka, in an taɓa Allah, an taɓa manzon Allah, an taɓa musulunci, zan yi magana. Amma in ni aka taɓa, ba komai, to ni waye ma dan an taɓa ni sai me? To shine abin da Allah zai shiga lamarinka, sai Allah ya kare ka yadda ka kare addininsa. Nana ci kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama Annabi alaihi salatu wasallam ya kasance baya fushi dan kansa. Wa man taqama Rasulullah li nafsihi qat, bal yantaqimu idza hutika hurmatullah. Tace Annabi alaihi salatu wasallam bai taɓa fushi dan kansa ba, amma yakan yi fushi idan an taɓa Allah. To idan an taɓa Allah kai fushi, idan an taɓa ka sai Allah yi fushi.
Allahu
Idan aka taɓa ka kai fushi, shikenan ba ruwan Allah da kai. In aka taɓa ka kai fushi, ba ruwan Allah da kai. Yasa wata ran Sheikh Abubakar Gumi ya taɓa tara manyan malamai lokacin da suka fara faɗa a tsakaninsu, yake ce musu, ashe ku masu fushi ne, duk wanda ya ƙara yin fushi a wajen wa'azi zan ƙwace lasisin wa'azin da na bashi. Duk mai fushi bai kamata ya wa'azi ba, saboda sai ka shigo da buƙatar ka cikin addini. Maimakon ka kare addinin Allah sai ka zo kana an taɓa ni ban ji daɗi ba, an taɓa ni sai na rama, wani ya ce min ba kaza sai na kare kaina. Sai ka ƙara rayuwarka kana kare kanka, kuma kanka bai kamata a kare ta ba. Addinin Allah za ka kare, sai Allah ya kare ka. Wannan ita ce formula ta farko. Formula ta biyu, ba a taɓa ba Annabi sallallahu alaihi wasallama zaɓin abu biyu ba sai ya zaɓi wanda ya fi sauƙi, in dai ba saɓan Allah ba ne. Ma khuyi Rasulullahi baina amrayni illa ikhtara aysarahuma ma lam yakun ithman, fa idza kana ithman kana abadan nas min. Idan aka ba Annabi sallallahu alaihi zaɓin abu biyu, ɗaya mai sauƙi ɗaya mai wahala, sai ya ɗauki mai sauƙin, mutuƙar ba saɓan Allah ba ne. So shaddadawa da tsanantawa da takurawa ba ta yin magani. Saboda haka ta haƙiƙin tauhid wal iman shine miftahun nasri. Sannan na biyu, taimakon addinin Allah, wala yansuranna Allahu man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun aziz. Sannan abu na uku, as-sabru was-sabatu wat-taqwa, wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a. Idan kuka yi haƙuri kuka kuma ji tsoron Allah, to kaidinsu ba zai cutar da ku da komai ba. An nakira fi siyaqin nafi. Sana'a tadarru'u wal luju'u wal ilhahu fi du'a. Ka dace, ka nace, ka nace da addu'a. Kada ka ce kana yi ba a amsawa. Mu dai mun yi an amsa, kuma muna yi ana amsawa. Saboda wanda muke roƙo na farko ya san mu, ya ji mu, ya gan mu, yana da abin da muke roƙo, kuma ba shi da rowa, kuma yana da kirki, kuma mun ba wani ya gani, ya za mu ce ba za a ba mu ba? Sannan dogaro ga Allah, wa man yatawakka ala Allah fa huwa hasbuhu. Wanda ya dogara ga Allah to Allah ya ishe shi. Wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun wa ala Allah falyatawakkalul mutawakkilun. Wa ma lana alla natawakkala ala Allah wa qad hadana subulana wa lanasbiranna ala ma azaytumuna wa ala Allah falyatawakkalul mutawakkilun. Sannan rayar da aqidar wala wal bara, ka so dan Allah ka ƙi dan Allah. Ya zama wanda kake so dan Allah kake son sa, wanda kake ki dan Allah kake kin sa. Man ahabba lillah wa kariha lillah wa a'ta lillah wa mana'a lillah faqad istakmala al-iman. To yanzu so da ƙi mafi yawa ana gina shi ne akan kabilanci ko akan siyasa ko akan kungiyanci ko akan ɗariƙanci. Ɗan ɗariƙarka ko ba shi da gaskiya shine mai gaskiya, ɗan ƙungiyarka ko ba shi da gaskiya shine mai gaskiya. To idan waɗannan ƙungiyoyi da aka kafa su domin su taimaki addini suka zama a kansu ake so da ƙi, waɗannan ɗariƙu da aka ce don a tsaftace zuciya ne kuma aka wayi gari a kansu ake gina so da ƙi. Wani yana cewa gaskiyar maƙiyinsa ƙarya ce, ƙaryar maƙiyinsa gaskiya ce. Kaga wannan al'amari ya ɓaci kenan. Zaka ita gaskiya ba ta da uwa, ba ta da uba, ba ta da ƙungiya, ba ta da ɗariƙa, ta Allah ce. Za zahara alhaqqu, in dai gaskiya ta bayyana a hannun kowa, kawai ka bi ta. Khuzul haqqa min ayi wi'a'in kharaj la yadurruk. Ka karɓi gaskiya ko ina ta zo. Fanzur ila zatil qawli la min qa'il wal haqqu maqbulun walau min jahil. Ka kalli abin da aka faɗa ba wanda ya faɗa ba. Yau kuma wanda ya faɗa ake kallo ba abin da ya faɗa ba. Za ka iya samun daidai daga wanda ba kwa tare, kuma ka samu ba daidai ba daga wanda kuke tare. Daidan za ka bi ko ƙungiyarka za ka bi ko ɗariƙarka, sai ka bi daidai. Amma yanzu ma'aunin karɓar daidan ma sai mutum yana ƙungiyarka ko yana ɗariƙarka sannan ne za ka karɓi daidai daga gurinsa. In baya ƙungiyarka ko baya ɗariƙarka ko ya faɗi daidai, wata sai ga mutane sun ƙi ɗauka. Za ka waɗannan ƙungiyoyi da waɗannan ɗariƙu kan mu yadda su zame mana hijabi tsakaninmu da gaskiya.
Su zama za su kusanta mu ne zuwa ga gaskiya, ba za su samu faɗa da gaskiya ko ƙin karɓar gaskiya don mutum baya ɗariƙa mu ko baya ƙungiyar mu ba. Sannan al'idadul jayyid, ai shiri mai kyau. Allah baya son lalaci, baya son rashin tsari. Fa'at ba a sababa. Wani malamin ya ce ka riƙe abu uku a rayuwarka zai taimake ka. Na farko addu'a'u, na biyu at-tawakkulu, na uku al-akhdhu bil asbab ash-shar'iyya wal asbab al-mubaha. Ce ka riƙe abu uku a rayuwarka, ko me za ka yi ka sa abu ukun nan. Na farko, duk abin da za ka tinkara, ka tinkare shi da addu'a. Allah, ina son zan yi karatu, ka buɗe mun. Allah, zan fara sana'a, ka samun albarka. Allah, zan yi tafiya, ka dawo da ni lafiya. Allah, zan shiga neman ilimi, ka bani nasara. Allah, zan shiga zaɓe, ka bani kujerar nan in za ta yi min amfani duniya da lahira. Allah, zan canza sana'a, zan canza gari. Allah, zan yi aure. Ka gaya wa Allah tukunna. Ka fara sa Allah a duk abin da za ka yi, ka gaya masa don abin nasa ne. Shine abu na farko. Na biyu, ka dogara ga Allah wajen samun abin. Wayanka, hikimarka, basirarka, azancinka, ƙwarewarka, iyawarka, connection ɗinka, duka ba zai baka ba idan Allah bai baka ba. Ka sa wannan a ranka. Sannan na uku, ka kama hanyar zuwa gurin. Ba za ka ce kana son ɗa kuma baka da mata ba, ko kana son ilimi baka zuwa makaranta ba, ko kana son kuɗi baka zuwa kasuwa ba. Kawai ka zauna ka ce Allah, kuɗi zubo da su daga sama, ko Allah, zubo min ilimi, ko Allah, naɗa ni kawai. In dai ba shi ya naɗa ka ba, ba a roƙon annabta ai. Ba za ka ce Allah mai da ni annabi ba. Wannan kawai Allah shi zai mai da mutum annabi. Duk da yake Annabi Musa ya roƙi a bawa Annabi Harun annabta don ya taimaka masa a wajen aiki. Saboda haka al'idadu jayyid madiyan wa ma'anawiyan, shiri da kintsi wajen cin nasara. To duka waɗannan suna cin abin da ke kawo nasara. Abin da ke kawo rashin nasara kuma at-ta'alluqu bid dunya. Mutum ya rataye da duniya. Ina ka fito? Duniya. Ina za ka? Duniya. Me kake nema? Duniya. Akan me kake kuka? Duniya. Akan me kake dariya? Duniya. Gabanka da wani akan me? Duniya. Shirinku da wani akan waye? Duniya. Mun ganka da wane? Duniya. Kun bata da wane? Duniya. Ka kama hanya? Duniya. Ka dawo? Duniya. Shigarka? Duniya. Fitarka? Duniya. Hutunka? Duniya. Fushinka? Duniya. Faɗanka? Duniya. Karatunka? Duniya. Mulkinka? Duniya. Duniya, duniya, duniya. Man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Ulaika allazina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Wanda duniya ce kawai a gabansa, Allah ya ce in na ga dama in bashi ya ci a nan, bai da rabo a can. Warrukunu ilaiha, Allah ya ce minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum wa laqad afa ankum. Sana'at tanazu wa tafarruqu, jayayya da musu da gardama da rigingimu yana raunata musulmi. Bisa zan kaka social media, wancan ya zagi wancan, almajiransa sun rama masa, wancan ya zagi wancan, almajiransa sun rama masa, ko an zama kamar wani kokawa, kamar ma musuluncin an mai da shi abun faɗa da gardama da rigima. Wancan izagi wancan, wancan izagi wancan, wancan ya ci mutuncin wancan, wancan ya wancan raddi. Akwai wanda shi fa baya karantar da komai, baya karantar da tauhidi, baya karantar da ibada, baya karantar da mu'amala, baya karantar da akhlaq. In dai ka gan shi raddi zai arradda alawa ne, arradda alawa ne, shi ba shi da komai sai raddi, aikinsa kenan. Wani kuma sai zagi, wani sai cin mutunci, wani sai kage, wani sai ƙarya. Kai inda Allah ya taimake mu da ya zama Allah ne zai yi hisabi. Da wata ƙungiya ce za ta yi da mun shiga uku, da wata ɗariƙa ce take ba da aljanna da mun shiga uku, da wani ba zai baka ba wallahi. Komai ibada ka ta zai kai ba ɗan ƙungiyar mu ba ne, tafi, ko kai ba ɗan da tafi. Sai ya zama mai yin hisabin bai aiko da Allah ne.
Kuma bai kafa wata ƙungiya ba, bai kafa wata ɗariƙa ba, abin da ya kafa musulunci, kuma a kansa za ka mutu, a kansa zai maka hisabi. In ƙungiyarka ta taimaka maka ka ba Allah, ka bi ta. In ɗariƙarka ta taimaka ka ba Allah, ka bi ta. In ƙungiyarka za ta raba ka da Allah ko ɗariƙarka, ka fita, dama wani ne ya kafa ta, baka yi wa kowa laifi ba. Allah kawai shine makasudi da addininsa. Inda shi yasa muke hankalin mu yake kwantawa. In mutum ya kore ka daga musulunci, ai ba nasa ba ne, na Allah ne. Da haka wasu suna nan bakin ƙofa su ce wane ne musulmi, wane ba musulmi ba. Wasu na nan bakin ƙofa su ce wane ne Ahlus sunna, wane ne ba Ahlus sunna ba. Wani su ce wane ne dan ƙungiya, wane ne ba. To Allah ya sa ba akan wannan za a hisabi a ranar alkiyama ba. Abinda za a hisabin akai ba nasu ba ne, na Allah ne. Za ka kwantar da hankalinka, ka tsaya akan la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ko baka kowace ƙungiya, kafin ma a kafa ƙungiyar dama akwai musulunci. To Allah sai ya shigar da kai aljanna da addinin da ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine zai kwantar maka da hankali. Wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum wasbiru iz tahsunahum bi izni hatta idza fashiltum. Al mukhalafatu shar'iyya, sabawa dokokin Allah yana kawo rashin nasara a komai na rayuwa. In kana sabo sai Allah ya rage maka, ya rage maka daraja, ya rage maka kima. Ko mai kasa gaba sai ka kasa kaiwa ga nasara. Al'ujubu, al'ujubu mu ne, ni na isa, ni ne wani, kai din ne, ni ne mai karatu, ni ne mai takardu, takardun ka din banza me za su yi maka a lahira? In ka mutu duk wata takarda ta daina aiki a karama kalla. Ka yi digiri, ka yi masters, ka yi PhD, ka zama professor, ka zama doctor, ka zama shehi, ka zama wali, duk abin da ka zama a gaban Allah takarda ba za a bi ka lahira da ita ba. Akwai wani abin tausayi, wani mutum ya tara takardu na award award da na certificate certificate da karatukan da ya takardun ɗauri guda. Bayan ya mutu ɗansa ya sa takardun a gaba yana kallon su yana kuka, ya ce waɗannan takardun ba za su wa baba komai a lahira ba, sai man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. In ba wannan a jikin takardunsa ya shiga uku. Ai takardun lahira ba irin na duniya ba ne. Shaidar duniya ba ita ce ta lahira ba. Ba amma man utiya kitabahu bi yaminihi, utiya kitabahu bi shimalihi, wannan shine littafin wanda ka karɓa da dama da wanda ka karɓa da hagu, shi zai maka tasiri a lahira. To sannan istibda'un nasr, wani zai ga cewa ai har yanzu ba na samun nasara. Mata nasrullah, ala inna nasrallahi qarib. Allah ya ce wata ran wuta ta yi wuta, mutum ya ce kai, wai yaushe za a samu nasara ne? Allah ya ce ƙara haƙuri, nasarallahi qarib. Da haka wannan kissa akwai darussa masu tarin yawa a kanta. Allah ta'ala abin da muka faɗa daidai ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Allah ya ba mu dacewa a rayuwarmu, Allah ya sa mu yi kyakkyawar rayuwa, mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Muna da tambayoyi. Malam, na ba wa ɗan uwa na kuɗi ya saya mini gida, bai saya ba har Allah ya masa rasuwa. Ba mu rubuta ba, amma matarsa ta san maganar. Da na yi wa magadan magana sai suna ta yi mini ƙumbiya ƙumbiya. A'a, mun gagara daidaitawa. To malam, ya kamata na yi? Wato shi irin wannan abu, na taɓa ba ku kissar wani da ya rasu, akwai amana tsakaninsa da abokinsa, ya ba shi kuɗi. Saboda haka da aka zo rabon gado sai shi ya gaya wa alƙali cewa ina bin sa kuɗi amma ba shaida, amana ce ta sa na ɗauka in bashi. Idan magadansa sun yadda su bani kuɗina, idan ba su yadda ba to an je lahira ma warware. Duk magadan suka shiru. Sai wani yaro ya ɗaga hannu daga cike ce ni na yadda ana bin babana kuɗi. Don haka alƙali ya ce in fa ka yadda a naka za a ɗiba kai kaɗai, ya ce ya yadda a ɗiba a nasa. Ka ji yaro mai imani, ya ce ya yadda a ɗiba a nasa. Wani mutum yana gefe shi kuma shari'a ta kashi, yana mamakin yadda zuriyar wasu suke komawa a bayansa. Sun san mutumin nan ba zai karya ba, aminin babansu ne. Sai ya ce to alkali ka zama shaida, ni a cikin kuɗina na ba wannan yaron miliyan 100. Wannan yaron ɗan halal ne, irinsu ake so. Ice kuma daga yau na gane Duk alherin da baka yi da kanka ba, ba dole 'ya'yanka su yi maka ba.
Haka yake.
Akwai wanda ya rasu, aka zo za a raba gado, sai ɗaya daga 'ya'yansa ya ɗaga hannu ya ce, tunda baba yana da filaye da gidaje sun fi 100, mu ware ɗaya mana a yi masa masallaci da makaranta. Sai yaran suka ce, kai, mu ba ruwanmu, shi me yasa bai yi da kansa ba? Ba nasa ba ne yaki ka bari an raba an sa a rabanka kai sai ka yi. Akwai wasu 'ya'yan masu imani, akwai marasa imani. Saboda duk abin da zaka kai da kanka, in wacce suka yadda kana bin sa kuɗin nan su baka, in ba su yadda ba, kana da zaɓin abu biyu. In kana da shaida, ka tafi kotu. In baka da shaida gamsassiya da kotu za ta iya karɓo maka haƙƙinka, to kana kuma da hanya guda biyu: ko ka yafe masa tunda ɗan uwanka ne, ko kuma ka bari an je lahira sa baka, domin shi yanzu ya bar abin da za a biya bashi, da haka bashin ya sauka daga kansa ya dawo kan magada. Idan musu baka ba, da su za ka yi shari'a ba da shi ba, domin yusi biha audainin, Allah ya ce ba a raba gado sai an zartar da wasiya an biya bashi. To ya ba abin da za a ba da bashi ba a biya bashi, ya za a kama shi da wannan? Za a kama shi da zuriyarsa da suka ƙi biya masa bashi da gangan. Saboda haka wannan shine abin da za ka iya yi kawai. Malam, ina ta ajiye azumi saboda ina kan hanya, sai zamana zan yi kwana 2 a garin da na je. Ko zan iya azumi a wajen nan a waɗannan kwanakin, ko sai ran da na dawo gida? Shi azumi a lokacin tafiya, wa anta sumu khairul lakum. In kana halin tafiya zaka iya yin azumi. Yin azumin shi yafi, in dai ba tafiyar akwai wahala ba. Kama an baka dama ne. Sahabbai suka ce wasu suna azumi, wasu ba sa yi. Haka muke tafiya. Wani yana da ƙarfin halin da zai azumin sa, wani kuma zai haƙura tunda shari'a ta bashi dama. So in ka ga a lokacin tafiya kana da damar da zaka yi azumi, zaka iya yin azumin ka, kamar da kuma a halin tafiya zaka iya saukewa. Malam, itikafi nawa ake yi wa malam, likafani nawa ake yi wa mamaci a sunna? To kala biyu ne yin likafani. Akwai wanda ake wa mutum likafani guda bakwai ko guda biyar ko guda uku, ko kuma kawai a nannaɗe shi a cikin guda ukun shine na ƙarshe. Wato a yi wa mutum, a shimfiɗa mutum shimfiɗa biyu, a shimfiɗa yadi biyu, ɗaya kuma sai a yi masa rawani da shi, ɗaya a yi masa riga da shi, ɗaya a yi masa gyauto, mayafi da shi, abin ɗaurawa, sai kuma a naɗe shi a cikin guda biyu, kaga ya zama guda biyar. Ko a shimfiɗa masa guda huɗu a ƙasa, guda ukun kuma sai a yi masa mayafi, a yi masa zani da shi, a yi masa riga da ɗayan, a yi masa rawani da ɗayan. Ko kuma kawai a shimfiɗa guda uku, a naɗe shi a ɗaya, a naɗe shi a na biyu, a naɗe shi a na uku, a ɗauka kawai a tafi ba tare da an yi riga da wando da rawani ba, kamar yadda aka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ruwayar Nana Aisha. Malam, na gama period ɗina da daddare, ban samu na yi wanka ba sai da gari ya waye, amma na ɗauki azumi, babu matsala. Ɗaukan azumi ba tare da an yi wanka ba babu matsala. Malam, za mu yi komai ni da matata sai ta komai ni da matata sai ta ce min in tambayi malamina, domin ita kan ta yi jini uku a cikin kwanaki 38. To malam, yin hakan yana faruwa? Yana faruwa, amma mai risala ya ba da formula, ya ce hatta ya ba'uda ma baina damaini mithla samaniyati ayyamin aw asharata ayyamin aw khamsata ashara yawman, suka ce wa huwa rajihu. Ma'ana jini za a iya yin sa a wata guda kenan, an ɗauki cewa bambancin zai iya zama kwana takwas takwas. Sai ta kwana 2 sai ya ɗauke, bai dawo ba sai bayan kwana 10, kaga an samu kwana 8 a tsakani. Sai ya dawo a 11 ga wata, ta 11, ta 12, daga nan ya ɗauke bai dawo ba sai 20 ga wata, ta 21, ta 22, daga nan kuma ya ɗauke bai sake dawowa ba sai 30 ga wata. Kaga ta yi jini uku kenan, kuma kowanne an samu misalin bambancin su kwana takwas takwas. Wasu ka ce a sai an samu kwana goma goma a tsakani sannan na biyun ya zama damun musta'anif, sabon jini. Ma'ana ta yi kwana 2 tana yin jini, daga nan bai ƙara dawowa ba sai bayan kwana 10, ma'ana sai 12 ga wata kenan, ranar 13 ta fara, ta yi kwana 2, daga nan bai sake dawo ba sai ta ƙara yin kwana 10, daga nan bai ƙara dawo ba sai ta ƙara yin kwana 10. Kaga an samu kwana goma goma uku a tsakani. Kaga wannan za ta iya gama jininta a kwana 38, kamar yadda wannan ta faɗa, ya zama tsakanin jini da jini kwana goma goma ne. Sannan akwai kuma za a iya samun kwana goma sha biyar biyar a tsakani. Ta yi kwana 2 ko kwana 6 ko ma nawa take yi, da ya ɗauke bai dawo ba sai bayan kwana 15, da ya sake ɗaukewa bai dawo ba sai bayan kwana 15, da ya ɗauke bai dawo ba, kaga an samu kwana 15 sau nawa? Sau uku. Kwana 15 sau uku kwana nawa kenan? Kwana 45. To idan jininta kwana ɗaya ɗaya take yi, An aka sa kwana 3 na jinin, ya zama nawa kenan? Ya zama 48. Kaga za ta iya gama jini a wannan lokacin. So ba wai an ce jini shi fa ba magana wata wata ba ne. Kawai Allah ta yi wal mutallaqatu yatarabbasna anfusihinna thalathata qurun. Da haka wata tana yin jini sau uku a wata, wata tana yi a wata wata, wata tana yi wata biyu, wata tana yi wata uku uku sai ta yi wata 9, wata tana yin wata hurhudu sai ta shekara, wata sai shekara shekara take sai ta shekara 3, wata bayan shekara 3 take sau ɗaya sai ta shekara 9 in ka rabu da ita. Wannan ita ce mai doguwar idda. Saboda haka in ka sake ta ma ka shirya, ƙara ma ka sake ta a ci gaba da haƙuri, dan za ta cinye maka kuɗin shekara 9 kana ci da ita tunda bata gama idda ba. Tambayar TikTok: malam, ɗan uwana ya karɓi bashin COVID-19 bai biya ba kuma ya rasu, shin za mu biya masa ne? Idan dama wannan bashi da aka babba mu na COVID-19 an ce mana watakila gwamnati ta yafe mana, watakila ko mu dawo da shi, ko haka aka karɓa. To idan gwamnati ta yafe mana, kaga dan uwanka an yafe masa. In gwamnati ta ce a dawo da kuɗin da ta bayan na rancen COVID-19, kaga sai ku tattara ku biya wa ɗan uwanku wannan ainihin wato bashi. Dama haka aka ba da shi. Haka bashin da aka bayar na aje a yi noma, kuka yi ta siyan babura, kuka yi ta sababbin ɗinkuna, kuka yi ta siyan wayoyi, maimakon ku je ku yi noma, wasu ma suka yi aure. Shi ma gwamnati tana nan ta aiwa ta sake mana test ce kowa ya biya wannan kuɗin. A ga duk mun ci kenan, sai mu biya ko kuma a san yadda za a yi. Saboda haka duk wanda ya saya karɓi wannan bashi, to ko da komai zai iya faruwa. Gudunmawa da addu'o'i. Ƙur'anai biyar daga Aishatu Usman Hamidu, 20,000 na ginin makaranta wanda za ya kumbiya kumbiya, fili a gina makaranta islamiyya fi sabilillah. Ina yake filin? Ko wata magana ce daban? An sa fili a gina makarantar islamiyya.